Gyara kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba, ɗan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu?
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Bana Kwaina Sai da Zakara, tare da ni Ashir Tukur Inuwa. Shirin Bana Kwaina Sai da Zakara ya saba zakulo muku batutuwa daban-daban tare da gayyato muku mutane masu bambancin ra'ayi domin yin zube ban ƙwaryar hujjoji akan batun da aka zaɓa za ta tattauna a kansa. A cikin shirin namu na yau muna tare da manyan baƙi da akwai Abdallah Adam, sai kuma Malam Bello Aliyu Abubakar.
Abubakar.
To, masu kallon mu, waɗannan baƙin bayan Allah za su tattauna ne akan batu mai taken a kasancewar yanzu lokacin sallah ne, wai shin irin suturu da mata suke sanyawa su tafi yawon sallah, wanda za ga suturun da ba su dace ba, kamar suturun da ba sa rufe tsaraici da sauran suturu makamantan haka. Idan za a yi duba na gyara na tsanaki, wai shin waye mai babban mai laifi a cikin irin kayayyakin da mata suke sanyawa na suturu su fita da shi wanda baya rufe musu jiki? Shin laifin iyaye ne kai tsaye, ko a'a telolin da suke ɗinka irin waɗannan kayan su ne manya-manyan masu laifi? Kamar yadda faɗa muku dai, baƙinmu da suka ciyo ɗamarar cewa za su gamsar da masu sauraro cewa ba fa saƙonsu da zakara, ga sunan a zaune. Malam Ismail, ka ji batun da muka zaɓa ka zama tattauna ko?
Eh, tabbas.
Haka Malam Bello Aliyu.
Na ji.
Ka ji dai batun, saboda za mu ga cewa wani irin yanayi da ya zo, za ga 'ya'yan musulmai wanda suna wata irin shiga wanda ga dai an sa kayan, amma za ga wani irin kayan tsiraici ne baya rufe jiki, ko kuma kayan a ce rashin kunya da sauransu.
Gaskiya ne.
To, idan za mu duba na tsanaki a cikin waɗannan bayan Allah guda biyu, shin iyaye ne na su waɗannan yaran suke da babban laifi, ko a'a telolin da suke irin ɗinka wannan kayayyakin su masu manyan laifi? Bari mu fara da kan Malam Ismail. Kai idan aka baka zaɓi, su waye masu ba za a ce babban laifi a cikin waɗannan bayan Allah guda biyu, tsakanin iyaye da kuma teloli?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Sunana Ismail Abdullah Adam da mai gabatarwa ya faɗa. Hakikanin gaskiya, ni abubuwan nan da nake bayarwa akan matsatsin kaya da ake yi da ɗinkakkun kaya da ake sassawa, kowane zamani yana zuwa da irin nasa. Sai ku duba ku gani zamanin da yanda ake ɗinke-ɗinke, wa'anda ana yin ɗinkuna wa'anda ake yi shekara 10 da suka wuce zuwa 15 da bambanci da na wannan zamanin. Saboda ya danganta da irin ɗabi'ar da mutum ya kwaikwaya zai amfani da ita. Duk wanda ya ɗauko yadinsa ya ɗauko ya kawo wa tela ɗinki, ya ba shi amana ne, kuma sai sun yi sharaɗi da shi a bisa irin ɗinkin da yake so a yi masa. Ba kawai yana kawo masa kawai zai yi yanka ya ɗinka mishi ba. Saboda me? Wani zai zo da shi a waya, wani zai zo da shi ma a fim ya nuna ya ce irin wannan ɗinkin nake so a yi ma. Wani zai zana da kansa, zai zana ya ce ga abin da yake so a yi masa. Kuma hakki ne akan dukkan wanda aka kawo wa ɗinki ya ba wa ɗinkin nan hakkinsa kamar yadda mai shi ya umarta ya yi masa. To shine ni a tunanina wannan ƙalubale da ake fama da shi akan wa'annan ɗinke-ɗinken zamani. In tela yana da laifi, iyayenmu suna da laifi.
To, waye mai babban laifi a ciki tsakanin iyayen da kuma teloli?
Yauwa, ni laifi na fi ba iyayenmu.
Ka fi bayarwa?
Eh, na fi ba iyayenmu.
To, Malam Bello, kaji abin da Malam Ismail ke faɗa.
Na ji abin da Malam Ismail ya faɗa na dangane da ɗaukowar da ya ɗan sharhi kamar yadda ya ɗauko tarbiyya tun daga gida take kaza da kaza. To, amma abin da za a duba a dunkule, kowa da irin gudunmuwar da yake bayarwa a rayuwa. Su iyaye ba za a saka musu tarbiyya kai tsaye a hannunsu ba. Abin da ya sa al'ummar mu ta ci gaba tun farko, za ka gani uba da irin tarbiyyar da yake bayarwa, makoci da irin tarbiyyar da yake bayarwa, sannan mutane na waje akwai irin kula da suke yi da tarbiyyar da suke bayarwa. Haka gaba ɗaya ba za a danka tarbiyya gaba ɗaya a ce wai ai an dominating ɗinta ne gurin iyaye ba gaba ɗaya. Saboda haka ni abin da nake gani, gaskiya laifin teloli ne ma mutlaƙan wannan al'amarin. Domin idan ka duba za ka ga musamman ƙasar nan tamu ko musamman jihar nan tamu, ƙasa ce ko jiha ce ta musulunci. In ka samu teloli kashi 100, kashi 90 musulmi ne. Kuma za ka ga cewar su suke ba da contribution sosai akan harkar yadda ake gudanar da ɗinkuna iri-iri.
A cikin wannan jihar tamu.
Gudunmawa kenan.
Gudunmawa, suna ba da gudunmawa na wajen lalacewar tarbiyyar yaranmu.
Ta hanyar?
Ta hanyar ɗinke-ɗinken nan.
To ta yaya?
Domin za ka gani wani sa'in in aka zo kan ɗinke-ɗinken, za ka ga cewar su ɗin in an nuna musu cewa ga irin ɗinkin da nake so, ai akwai gudunmuwar da ya kamata su bayar wanda iyaye bai kamata a ce, tunda wata yarinyar ma za ta ɗauko kayan ne fa iyaye ba su sani ba. Sau tari mun sami irin wannan matsalolin. Ta ɗauko kayan ta sako su ma, but sai ta fito ta je inda za ta je, sannan ma za ta ɗauko ta sa kayan. Sannan za ta ba da ɗinkin, za ka ga cewar sai ta yi ƙoƙari ta je gidan wata ƙawarta ta ɗauko design ɗin wannan kayan, Samfur ɗin wannan irin ɗinkin da take so, sannan za ta kai.
samfarin.
Wanda kuma in za ta sa ɗin ma ba a gaban iyayen za ta sa ba. Kaga kenan dole akwai gudunmawa da ya kamata ya bayar a matsayinka na tela. In ta kawo ma ɗinkin nan, akwai hanyoyin da za ka bi, hanyoyi ga su nan barkatai. Za ka iya mata nasiha wajen nuna mata cewa wannan ɗinkin bai kamata ki yi amfani da shi a wannan gurin ba, ke fa 'yar musulmi ce, ke fa kaza da kaza kaza da kaza, sannan kuma kin san zaki tabarruj, sannan gashi gashi, kana dan nuna mata abubuwa da dama wanda tela ya kamata ya ba da gudunmuwa 100% akan wannan. Kai in ya ce ma ba zai ba fa, gudunmuwa ce. Domin me? Ai duk abin da ya kamata za ka iya hanawa, ka yi ƙoƙari ka hana shi. Haka hadisi ya zo mana da shi, da hannunka ne, da harshenka ne, har da zuciyarka in ma ba za ka iya ba. To kaga akwai gudunmuwa da ya kamata a ce teloli sun bayar 100% akan ɓangaren ɗinkunan nan, ba wai iyaye ba.
To, wato su misali magana da kake faɗa a yanzu, in za ka ce kai a taƙaice ka sanya laifi, dole ka ce kowa na da laifi, ko ɓangaren iyayen da ɓangaren To waye girman laifi a ciki?
Na'am. Ai teloli sun fi laifi. Teloli ne suka fi laifi.
Saboda maganar da ka faɗa.
Eh.
Malam Ismail, kuma kanka ɗazu ka yi wata magana kana cewa amana ce idan aka baka amana dole ka ci ko kuma dole ka aiwatar da wannan amanar, haka ne?
Haka ne.
Ashe za a iya cewa idan mutum kamar ya zo ya baka kuɗi ce da Allah shiga wuta zan biya ka, za ka iya shiga kenan?
A'a, ai ya danganta, wannan part of sana'a ne.
Sana'a.
Ka gane? Kuma duk wanda ya je kasuwa, shi man Bello yana magana akan laifin teloli ne duka.
Haka.
Ni na ba da rabin laifin nan, inda laifin tela a nan wadan da laifin iyayenmu. Saboda me? Iyayen ba wani mahaluki na duniya da yake da ɗa bai san me hakinsa ba a kansa. Kuma kaka manta, Allah da kansa ya ce sai ya tambayi iyayenmu akan kiwon da ya ba su. Saboda me? Duk da wannan ɗanka ne fa, a duk lokacin da ya kawo kaya, muna ta'ammali da mata da yawa. Muna yi wa matan manya ɗinki, muna yi wa mata irin namu na gida ɗinki da waye da sauransu. Duk wani contribution da zaka bayar da zaka kare addininka a ɓangaren sana'arka, ni dai ina yi a ɓangare na daidai gwargwado. Amma sai a duba a gani me yake faruwa. Na farko, ba wani wanda zai shiga kasuwa a matsayin uba ya ba wa babarsa kuɗi, ba matarsa kuɗi, ya ba 'ya'yansa kuɗi, ya ba 'ya'yansa maza kuɗi, ya je ya siyo musu sutura, ya zo ya biya maƙudan kuɗi a ɗinka musu, a ce kuma ba shi da sai a kansu, ya ce ga abin da yake so, su ce ba shi suke so ba. Shi yasa nake ba iyayen mu laifi ta wannan ɓangaren. Mu kuma ɓangaren mu laifin mu ɗaya ne. Kamar yadda yake faɗa, dole zaka zo wata zaka gaya mata ga irin ɗinkin da ya dace ta yi, za ta iya nuna wa a'a, ni kaza nake so a yi mun. Kuma a shari'ance ne wannan, an ce duk wanda aka ba amana akan abin da zai yi, in tela ya kawo ya, in mutum ya kawo yadin sa ya ce a fasalta masa inda yake so, haka zalika dole kai masa abin da yake so. Saboda me? Ba za ka bar shi ya tafi haka kawai ba. Na farko, part of business ɗinka kake. Kamar yadda yake faɗa, abubuwa ne guda uku aka ce in ka tashi, in za ka iya yi wa mutum nasiha da kanka, za ka iya masa nasiha da bakinka. In ba za ka iya masa nasiha da bakinka ba ya karɓa, za ka iya masa gudunmuwa da ajihunka, kai masa nasiha ta ajihunka don ya karɓa. In kuma wanda za ka iya hana shi ne kai tsaye, za ka ce masa wannan abin bai dace da kai ba. Amma kuma sai ka duba ka gani, kar ka manta fa, yanzu duk da Afirka ba ƙasa kamar Najeriya.
Kafin ka ci gaba, shi a gurin ɗinkinka, Unique Fashion Design ake ko?
Eh.
Shi a nan wace irin nasiha kuke yi idan an kawo wannan ɗinkin?
Ai mu wanda suke mu'amala da mu sun san halin mu.
Ita.
Ko ba haka ba? Kuma suna kallon mu, suna sauraron mu. In muna cikin wanda muke bata tarbiyya, sun sani. In ba mu cikin wanda muke bata tarbiyya, mun sani. Dukkan wa'anda suke ƙarƙashin ƙungiyoyin mu gabaki ɗaya, ɗinkunan mu daban suke.
Kuma kowa ma ya sani, kuma muna tare da su suna gani.
Ba kwa irin ɗinkunan da ake nufi da wani kaji an ce ko a tsokanin shari'a ne ko menene? Ba kwa irin ɗinkunan?
A gaskiya ai wannan maganar da kake fa tun 90s kake magana.
Ok, da an wuce gurin ma.
Duk wannan ɗinkin ya riga ya tafi, kuma yanzu ɗinkunan da ake yi masu mutunci a wannan zamanin wallahi sun fi na da.
Yanzu an gyara abin kenan.
An gyara abubuwa da yawa, ɗinkuna da ake yanzu.
To amma
Mace ce za ka tashi kai mata riga kwata har gwiwa, za ka yi mata normal skirt, kaga ai an ci gaba.
Malam Ismail,
Kuma za a yi hannu dogo, an ci gaba, maimakon a yi hannu da irin da ake yi ɗan mitsitsi haka da waye da sauransu. Kuma sannan sai ka duba ka gani, yawancin ɗinkunan da ake wa'annan, wasu matan suna sawa a gida su yi wa mazajen su kwalliya, wasu kuma suna sawa su yi samarin su kwalliya, ka gane? Amma ya danganta da macen da ta ba da ƙofa namiji ya ga tsaraicinta.
To abin da ke tambaya akai, kamar su irin wannan ɗinkin, tunda aka kawo togiciya, irin ɗinkin nan da za a ce kamar ya fito da tsiraici waje. Kuna nufin kamar saboda kamar kuna tunanin cewa mata sukan sa mazajensu a gida, shi sa kamar ake ganin ba laifi ba ne a yi shi?
Eh, ya danganta. Ka san wata macen za ta kawo ta ce wa'annan ɗinkunan ta ne na cikin gida. Za a yi mata irin wanda take so saboda ta yi wa mai gidanta kwalliya, saboda mai kar ya fita waje ya ga masu irin wa'annan ɗinkunan, ko da a fim ne ya ji yana sha'awa, kwara ita ma ta yi ta kore wannan abun. Ka gane? Ta yi ƙoƙari ta yaƙi da wannan abun, kar ya fita ya je ya kwaɗayin na waje, gashi da shi a gida. Kuma dole mu yi ƙoƙari mu kiyaye akan irin wa'annan abubuwan, saboda me? Iyayenmu fa su ne manya. Charity beginning at home aka ce. Ɗa shi ne yake a uba shi yake gaba da ɗansa. A tun da ka so yaron ka kaya tun daga kasuwa, za ka iya cewa to ni ɗinki kaza nake so a yi masa. A da muna tare lokacin da duk iyayenmu suna raye, suna ɗaukan ba su kai mu wajen tela a gwada mu a ce ga irin ɗinkin da za a yi mana. Amma yanzu kamar yadda Malam Bello yake magana a kai, wata yarinyar ma ba a san a gidan ta ɗau kuɗi ta je ta siyo kaya ba. Kakka manta fa akwai matan da suke zaman kansu suke yi, ba zaman wani suke ba. Dole za su fita su sutura su zo su ɗinka kansu don su ji daɗin rayuwarsu kuma su sa su ji daɗi a ransu.
To bari mu koma gurin Kamalan Bello. Ɗazu kana magana kana cewa ya kamata a taimaka wa iyaye wajen tarbiyyarsu, ko?
Gaskiya ne.
Kana ganin cewa kamar a tunanin da kake yi, kamar Laifin teloli ya fi girma, tunda kana cewa ai teloli ne ya kamata su taimaka wa iyayen.
Laifin teloli.
To ba ka ganin cewa mutumin da ya fi kowanne cancanta ya baka tarbiyya, ya tsirtar da kai daga wuta, daga kuma duk wani abin ki, ya zama da kai mutum na kirki wanda za a yi ganin sa a gari a yaba, ba ka ganin cewa iyayen ne?
Gaskiya.
Idan ba su yi ba, wa zai musu? Kuma kamar yadda ka faɗa ɗazu, ka ce misali har yarinyar ta je ta siya kaya ta je ɗinka masa, ina iyayen suke?
Eh, gaskiya akwai
Me suke yi har da ba su iya dubawa ba?
Wato kamar yadda ya magana ɗazu cewar zamani, dole fa mu kalli zamani. Akwai ƙwarewa da basira irin ta yaran zamaninmu a yanzu. Su kullum a tunaninsu ma wayo suke ma. Kana iya kai uban kai uwar, kullum a tunaninsu baka da wayo, su ne suke da wayo.
Su yaran kenan.
Su yara. Saboda haka wani sa'in ma za ka gani kuɗin da za su yi ɗinki fa da tarawa na kuɗin makaranta za su yi shi su tara. Kai uba baka ma san an tara wannan kuɗin ba kwata-kwata. In bikin ƙawarsu ya zo, irinsa ne za a je a yi a haɗu a fitar da anko. In an fitar da anko, kai uba ba ma za ka sani ba wallahi, saboda su tunaninsu kullum basira ce ta irin yaran zamani fa ta yanzu, ba irin na da ba ne yanzu. Saboda haka a nan za a je a yi tela shine da su da tela ne har kuɗin ɗinki ita ta san yadda za ta yi. Saboda haka za ka ga irin abubuwan da nake faɗa cewar akwai makasudi ko kuma ginshiki akan wannan taɓarɓarewar tarbiyya kamar teloli.
To a nan ina uwar take?
Abin da yasa Zuwa.
Ya za a yi?
Ai daga uwar daga uban duka a cikin dabara ake musu, duk wayo ake musu.
Amma Malam Bello, idan aka samu iyaye masu kulawa, anya zai iya yi wa yarka ko yarki ta sa kaya ta fita waje da shi, ke baka sani ba, ko kai ba ku sani ba?
Wato dakta, Wallahi na samu wannan matsalar. Ya ta ɗauki kaya masu kyau na shiga na mutunci, ta fita da su, ta je gidan ƙawarta, ta samu kayan da suka yi irin na wannan tabarruj ɗin, ta mayar tasa. Sun je inda suka je sun kuma dawo, ba sun sake dawowa gidan wannan ƙawar, ta sake tuɓe kayan ba tare da iyaye sun sani ba.
Ina telolin da suka ɗinka musu kaya?
To amma gidan da ta je, ina iyayen gidan da ta je?
To ai ka gane wani abubuwa guda ɗaya nake gaya maka, yaran nan akwai dabaru iri-iri wanda za ka ga cewar suna da shi.
Abin da nake nufi, gidan da ta je-
Mun sani cewar tarbiyya tana hannun iyaye. Tana kuma gudunmuwa ce ta iyaye.
Abin da nake nufi, Malam Bello.
Na'am.
Abin da nake nufi, gidan ita kawar da aka je aka canza kaya, aka sa wani kaya, ai ita ma tana da iyaye. To masu sakaci ne iyayen suka bari har aka sa kaya aka fita ba
Tana da iyaye. Ai ka san ya iya yiwuwa cewa iyayen ba masu kula bane sosai irin da wanda tunda ka san
Ka ga magana ta
fito.
Amma abin da nake so ka gane, telolin nan fa suna sawa fa har abun gwaji suke sawa fa a nan birnin Kano.
Magana ta fito.
Su saita yarinya, su saita kaza ɗinta, su saita ƙirjinta, su saita kaza, duk ai awo, duk a nan ana yi irin wannan.
Sa mata suke sawa suna gwada su ko?
Ba ka gani a cikin tallace-tallace?
Abin da nake nufi, mata suke sawa suna gwada su?
Na'am. Ya danganta, in maza ne ma ya danganta, in mata ne ya danganta.
A kai a iliminka, Su waye suke gwada yara idan sun je?
Amma ka gane wani abu Yawwa. In mata ne zaka ga sun sa sun gwada yan uwansu mata, su yi musu, su ɗame su yadda za a surorin jikinsu za su fito.
Ok, maza ba sa gwada mata kenan?
Eh, ban taba gani ba gaskiya. Abinda ban gani ba kuma ban Yawwa.
A bari mu tafi kafin ka ci gaba. Bari mu dan za mu dawo kanka yanzu, bari mu tambayi shi sai da kace ga sai da yana tare da shi yanzu. Ana yawan maganganu, mutane suna cewa idan mata suka je, yan mata, za a musu kaya kamammu irin wani kamamman, wai kukan sa tape, wato zaren gwadawa, ku gwada sosai, kun shiga kowane loko da saƙo kun gwado domin shi kayan da za yarinya za ta sa ya bi jikinta ya matse ta. Da gaske ne ana yin wani abin koko dai faɗan mutane ce?
Assalamu alaikum, na ƙara dawowa karo na uku.
A yanzu sai muke tambaye ka kamu ko har yanzu abin magana na kansa.
Ni abin da nake so ya gane, man Bello, wannan Kano an riga an waye, Najeriya an riga an waye.
Ok, da ake yi kenan.
Kar ka manta, ɗinkuna akwai ɗinkunan aro, akwai ɗinkunan gida da ake yi. Na farko sai ka duba ka gani ɗinkunan da muke yi a nan gida da bambanci da na ƙasashen waje. A duk lokacin da in ka fita ƙasar waje za a yi ma suit, ko ta mata ce ko ta maza ce, sai an gwada ka, ba inda ba za a gwada a size ɗinka ba. Sai ka duba kuma yanzu yanayin ɗinkunan da ake yi daki daki. Na farko,
Yanzu ana yin ɗinkuna irin na mutanen waje.
Aza shaguna namu gaba ɗaya akwai waɗanda ake ɗinki na ƙasashen waje da yawa sosai.
Ok, anan sai sun gwada kenan.
Dole sai an gwada. Kuma akwai ɓangaren waɗanda suke measurement ɗin nan, in harkan mata ne a tura mata, in harkan maza ne a tura mata. Saboda me? Kano an riga an waye, gari ne na musulunci.
Wato lokaci kaɗan ne ake samun maza suna gwada mata kenan.
Wannan ba ko da yaushe ba. Majority ba a samun ma a wajen 'yan ƙasar nan. 'Yan ƙasar nan, mu 'yan Kano mun san meye addini, mun san wayewa, muna da nutsuwa, muna da hankali. Duk abin da za ka yi dole sai ka sa Allah a zuciyarka. In za ka gwada mutum ma dole sai ka sa Allah a zuciyarka. Innamal a'malu binniyati.
Yanzu a taƙaice kuna yin hakan ko ba kwa yi?
Akwai waɗanda suke gwada maza a mata.
A cikin teloli?
A cikin teloli akwai waɗanda mata. Yanzu ɗaya ɗaya ne shagon ɗinki na maza da za ka gani waɗanda suke ɗinkin mata akwai mace a ciki.
Ok, ita matan?
Eh, saboda me?
Aikinta?
Aikinta ta wannan ɗaukan wannan measurement ɗin shine haƙu a tattare da ita.
Ta gwadawa.
Saboda me? Kyautatawa akan business ɗinka da za ka yi, ka kare mutuncinka, ka kare mutuncin addininka, ka kare mutuncin wajenka, yana da fa'ida kana da mace wadda take ɗaukan Yawwa, duk wani harka na mata ne su za su yi, sai dai a kama ka rubuta.
Kuma akwai mace na ga awon ziyar kenan.
Kaga wannan riba ce a tattare da mu.
To mu koma gurinka. Kuma ai da mun ji, mun gode da wannan ansawa da kai. Yanzu dai a cikin dai ka nuna kan cewa ana gwadawa ko?
Eh, ana gwadawa, amma mata ne suke gwadawa majority gaskiya.
Amma mata ne suke gwadawa da yawa. Kuma haka yakan kawo yakan ƙara kawo kima shi kansa gurin, kawo kariya ga addini.
Yawwa, kuma sannan Majority ma duk wadda ka saba yi mata ɗinkewa ba sai ka gwada ta ba.
Okay, to.
Saboda me? Kana kallon ta ka san wani kaya ne zai mata daidai.
Tunda an riga an gwada sau ɗaya.
Yawwa, saboda ni yanzu
Misali tun namiji ya riga gwada sau ɗaya.
Yawwa.
Da hannunsa ya gano ne take.
Tuntuna ma ya riga ya manta da measurement ɗinta. Saboda me? Totally ya riga ya ɗinka mata kaya tun farko. Wata yarinyar, kamar yadda yake faɗa, za ta ɗauko kayanta wanda ya mata daidai tun daga gida, za ta kawo ta ce daidai wannan take so. Baka da hakki da za ka ce ka ƙara mata ko ka rage mata, ƙwara kai mata daidai abin da ta kawo ma. Kuma sannan majority yanzu duk waɗanda suke kallon mu suna sauraron mu, Ismail, ko da ida na kalle ka, da yardar Allah zan ma ɗinki daidai kai.
Ta da tsaba ƙwarewa.
Saboda me? Ni na san kaina, na san ni waye. Kuma sannan so tari akwai wasu ƙalubale ma da na samu gaba wanda suka wuce.
Zama za mu dawo kan kalubalen, bari kuma ba shi magana.
Suka wuce.
Ka san dama lokacin sai muka dan ara muka arama.
Yawwa.
Malam Bello Aliyu Abubakar, Mun dawo.
Ina jin ka, dakta.
To Kaji abin da ke faɗa, ya ce eh, ana gwadawa amma yawanci mata ne. To me za ka ce? Ba magana ta ƙare ba?
Ai yanzu magana ta kare, ya fito da point din. Domin ko da mata ne, ai kaga akwai buƙatar su matan da su waɗanda suke ciki ogannin gurin kenan. Lallai su ba da gudunmawa wajen hana irin waɗannan abubuwan na ɗinki.
Haka.
Saboda me? Tunda har ya yarda cewa ɗin ana yi kuma mata ne suke gwadawar, to ya kamata a ce dama ai ina muke dubawa, yaya za mu gyara abin nan, shin laifin teloli ne ko laifin iyaye? To ai gyaran yanzu ya fito mana da point ɗin guda ɗaya, cewar ya yarda cewar a ɓangaren su ma akwai laifi. To sun da har da laifin, to ya kamata a ce su matan ma da suke gwaje-gwajen irin wannan, ya kamata a tsara gurin yadda za a yi ɗinki iri na mutunci, yadda in an yi shi ya fito da al'adar Bahaushe zunzurutunta.
Amma Malam Bello, kafin nan gurin.
Na'am.
Kaga tun da ana ta magana ne akan cewa iyaye ma suna da laifi, sukan taimaka wajen shi wannan abu. Mu koma kalli wannan. Wani lokacin kamar yadda muka yi magana, za ka kai baba, kamar yadda ka faɗa ɗazu, kai za ka kawo kuɗi ka ce a siyo kaya iri kaza, ko kuma ka ba da kuɗi ka ce ki je ki siyo atamfa ko ki je ki siyo wani abu. Wani kuma zai je da kansa zai ɗauko kayan nan a kasuwa ya zo ya kawo ya ce ga wannan, ko ba haka ba ne? To amma ya za a yi? Sakaci ne ke sanyawa, ko kuma har yanzu dai kana kan dabarar ka cewa wai wayo ne yake sanyawa har yaran su je su yi wani ɗinkin daban wanda ya kauce hanya, kuma a sa kai kuma da ka siyo abin ba za ka tsaya ka sa idanu ka ga cewa waye ba? Ai kamar idan kai abu ɗaya, ina ganin in ka tsawatar ka ce kada yarinya ta ƙara yin abu kaza, ko kuma ta yi ka ɓata mata, to akwai za a samu sauƙin yin abin. Amma za ga abin yayi yawa, ko lokacin kuma za ga wasu yaran ƙanana, tun suna ƙananan yara ake fara koya musu har su kai girman da ya kamata a ce sun fara ɗankawa da kansu. To tun daga yanzu suka saba suna ƙananan yara, yanzu sun girma sai ga sun zarme kuma a gaban iyayensu, sai ga iyayen nasu ba kamar ba su damu da wani abu ba. Kuma har yanzu kana ganin cewa wai ba laifinsu ba ne, wai teloli ne suke da laifi.
Ka san tun da aka ce aka yi jabo aka ce iyaye gaba ɗaya, ai ana da yawa. Saboda haka Shi ne ai na ce maka ana da yawa.
Amma ai uba uba ne. Haka.
Za a iya samun guda ɗaya wake ɗaya ma tsale tsalla ya ɓata garin.
To ka da iyayen ne da kenan.
A'a, ban yadda ba har yanzu. Majority iyaye suna yin iyakar ƙoƙarin su. Teloli ne suke ƙoƙarin durƙusan mana da harkar nan. So nake yi fa teloli su gane cewa su ma suna da gudunmawa 100% ta wajen wannan al'amari.
Sun yi suna da laifi, amma su abin da suke kirari, ku iyaye kun fi su laifi.
Muna da laifi da mu da su.
To laifin waye?
Sai dai a raba biyu. Yawa, idan ba a raba biyu ba, ya mu iyaye mu ɗauki gaba ɗaya ba, gaskiyar magana. Saboda telolin da kake gani suna ba da gudunmawa 100%.
Haka.
Duk lokacin da aka kawo maka ɗinki kaga cewar wannan ya zama tabarruj ne, zai iya abin da zaka iya cewa ma ba za ka yi yarinya ba, ka ba da gudunmawa cikin addinin Musulunci.
To ai suna yin haka?
Eh?
Iyayen suna yi.
Tami nami.
Idan su ga yarinya su ta yi.
A Sautari dakta, ina gaya maka akwai abubuwan da yake faruwa fa na cewar iyaye wani sa'in kuɗin ma da za a yi ɗinkin Allah ba sa sanin yadda ake tara su. ‘Ya'yanmu ne, basirar ‘ya'ya ce. Ko a kuɗin makarantun bokon nan ana tarawa. Yarinya tana iya shiga da shi saboda za a yi bikin ƙawarta. Ka gani? Wanda kai uba ka tafi nemo abubuwanka da yawa, ba lalle ba ne a ce ka lura da irin waɗannan abubuwan.
Neman abinci?
Misali ko harkoki ma, misali, ai misali kai za ka yi mata naka wanda Allah ya riga ya abu da ɗinka, wanda kuma za ta yi idan ƙawaye sun zo ko biki ko wani abubuwa haka. Yaran yanzu abin da nake nuna maka, gani suke kullum ba mu da wayo mu iyaye.
Ai na yarda da abin da ka faɗa.
Su ne masu wayo.
Amma ka ce idan mutum ya tafi neman abinci ko?
Eh.
To shikenan, neman abincin ka sai ya sa kuma ka rusa gidanka.
Ba wai neman abincinka ba, misali nake maka, ka tafi irin harkokinka, zai iya yiwuwa ya kasance iyayen yaran nan sun samu kuɗi sun yi amfani da su wajen tarawa, tunda na ga a yadda suke yi a makarantu. Wani sa'in za ga sun yi ɗan dashi ba don komai ba saboda ƙawarsa za ta yi aure. Har a fito da ɗinkin har a komai, wallahi ba lalle ne uwarta ma ta sani ba.
To wani irin iyaye ne kenan?
Ba wani irin iyaye ba ne. Kullum abin da nake gaya maka cewar yaran yanzu sai ka fada wannan abun, kullum wayo ne da su.
Amma duk wayan yaro zai kai Abin da nake nufi, Malam Bello, duk wayan yarinya za ta fi iyayenta wayo ne?
So suke. To ai abin da nake nuna maka ka gani yanzu ne fa, yaro kana tare da shi fa, dan kankani ne, dan shekara 10 ne, amma kullum gani yake wai yaya zai yi wa mahaifinsa wayo.
To ai kai ka san mahaifin, kai mahaifin ai ka san ka fi shi wayo, tunda zai bullo maka ta nan zaka kare ta wannan. To matsalar da ake ganin cewa iyayen sun fi telolin babban laifi shi ne sun gano din sai su kirbewa.
Wancan mai aikata laifi ne fa.
Wannan fa mai kula ne.
To ai shi aikata
Ba yadda za a yi mai aikata laifi ya bi mai kula abin nan laifi.
Abin da yake
Abin da yake so ka gane Wannan ina zuwa.
Za ya ce masu aikata laifi.
To ai misali su teloli su ake kaiwa wannan aikin suna yi.
Duk sana'a.
To.
Ai abin nufi.
To bari mu ji.
Bara ka zo fa.
A tsaya mu da kanka.
Akwai fa abin da yake kasancewa duk fa abin da aka yi shi ba tare da ka san an aikata shi ba, tunda yana zuwa.
A tsaya mu ji. To yanzu
Haka ne.
Allah ma ba zai kama ka da
ina ganin kamar abin da shi Malam Bello ke kirari, yaran nan masu shegen wayo suna fa haɗa kai ne da ku teloli, suna cutar iyayensu, saboda in suka yi samu kuɗin nan ku suke kawowa kuna yi musu ɗinkin da bai dace ba, su iyaye ba sani ba. Ka yi da wani maganar a wuce ko kana wajen
A gaskiya ban yadda da wannan maganar ba.
To fa.
Saboda me? Ni abin da nake so bayan Bello ya fuskanta, abu guda ɗaya zai fuskanta. Na farko, duk wanda ya buɗe business na harkar fashion, me ake nufi da fashion?
Shine ɗinki ko?
Ɗinki na zamani, kowanne kala-kala. Duk duniya ana fashion. Eh, ba dukkanmu nan gaba ɗaya akan fashion muke. Yanzu da ba don telan man Bello ya ɗinka masa kayan nan ya ji daɗi ya sa ba zai ji daɗi a ran shi ba.
Amma wai abin da ke nufi- Ai kayan aka sa masa ai da kirki na mutunci.
Da
Da kai ma kayan da ka sa, da telan ka bai tsaya ya nutsi ya ɗinka ma ba, ba za ka ji da daɗi ba. Ni kaina haka. Sai ka duba ka gani yanayin mutane yanzu, hatta shugaban ƙasa da yake tutiya da ƙasar nan tasa ce, akan sutura yake tafiya.
Haka ne.
Ka gane?
Shi da
Bare yiwu a ce da babu telolin duka manyan garin tsirara za a fito a Bara fitowa.
To amma ai sister da kamar al'azu ka yi magana kan cewa a yanzu ai akwai ɗan ci gaba ko?
Yawwa, an riga an ci gaba yanzu in ka duba ka gani.
An tsaya. Da ana yin ɗan ɗinki mai ɗan girgir irin nan ko?
Yawwa. Yanzu ba a yi wa'annan abubuwa, ana yin ɗinkuna yanzu.
Yanzu ka ce aka yanzu. Tambayar ai ka ce ana yin dogon riga ko? Irin wanda nan ake ɗan mata bai zaɗin nan.
Yawwa.
Nan kuma sai a tsuke fito da kaman suran nan gurin ko?
Hannu ba a ɗan matse hannu ba.
Da surar an matse.
Yawwa. Yanzu sai ka duba ka gani wa'annan ɗinkuna iyayenmu na baya sun yi su, amma modernizing ɗinsu akai ake dawo da su.
Ai wanda suka iya
Shi yasa na gaya ma, nake gaya ma abubuwan da suka wuce da Abubuwan da suka wuce da sun riga sun wuce.
Ba Bari mu da ta fahimta da kai. Bari mu ya Eh.
Zamani ne ya zo da wannan. Kuma dole in zamani ya zo ka ji tsoron zamani, aka ce ka tafi da shi daidai inda za ka iya.
Ka san
Saboda mai teloli suna ƙoƙari iya ƙoƙarin su a ba da tarbiyya.
Duk mun yarda da wannan, amma ka san masu kallon mu wani lokacin sukan so su ji tambaya da ansa.
Na'am.
Ka gane abin da nake nufi? Ka san ai iyayen mana da can da suke yi suna yin dogon hannu ne mai faɗi wanda ba zai fito da surar hannun ko waye ba, kuma ya rufe masa jikinsu rub.
Mai faɗi.
Kaga rigan ma ana yin ta ne ta sakko ta wuce kugu, sai ta sako ƙasa. To amma yanzu yawanci rigar da ake, kamar yadda ka faɗa, riga ce kusan iya kugu take kamawa ko tsukakkiya, sai a yi cin dogon hannun wai ana kwaikwayon da, amma sai a yi kamar hannun ta kamar kafa ta tabara haka, nan gurin ya dan buɗe, nan kuma ya tsuki ya fito da sura ga baki da kuma shi kansa hannun sai a masa wani buli buli haka jiki a waje, sai kuma a dan sa mai afi. Haka ne?
Hakan ne. Ana yi.
To ai su waye suka fito da wannan design ɗin?
To.
Iyaye ne ko teloli?
Na farko.
Abin nufi.
Yawwa.
Su waye suka fito da wannan?
Wanda ka ni abin da yake so ka gane, guda ɗaya.
Ina zuwa. Ina zuwa. A'a. Aka ba ansa tukun sai ka dora akai. Wannan shi abin da aka fito da shi wannan wanda har yanzu gashi hannu ya fito ko ina balau balau jiki ya fice. Iyaye ne suka kawo muku sai ku rinka mai irin wannan, ko a'a ku ne ko kirkiro kace bara mu rinka wa ƴaƴan iyayen nan wannan abu?
Na farko sai ka duba ka gani, wata uwar ita za ta zo ta kawo ɗinki ta ce irin wannan take so a yi wa 'ya'yanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka gane? Kuma ba ka da hurumin da zaka canja musu abu akan abu kankani. Yanzu in ka canja mutum a ɗinki, zaka iya samun matsala a wajen sana'arka. Kuma kai fitowa kai ka nemi halak. Duk abin da abin da za ka yi, ni a farko abin da nake gaya ma, magana ta tun ta
Eh, sai da za uwar kawai
Shi yasa nace laifin
farko tun farko, uwa mai gida, uba, uwa ita da ta fitar da kuɗi ta siyo kayanta a kasuwa, haka zalika ita take da haƙƙi ta ce ga abin da take so a ɗinka 'ya'yanta. Kuma haka zalika uba dole sai ya bibiyi wani irin ɗinki 'ya'yansa suke sawa. Saboda me? Kakkamanta fa Allah ne da kansa yake magana, ka tsiratar da iyalinka akan wuta.
To abban.
Ta yaya za a ce ka fita neman abinci baka san me a gidanka yake faruwa ba? Shi tela ina ruwansa? Shi amana ce aka bashi ya ɗinka, dole ya abin da aka umarce shi a yi.
Ko da haka ba daidai ba ne.
Ka gane?
Ko da hakan ba daidai ba.
Dole a matsayinsa na musulmi, dole in aka kawo ɗinki zai ce wannan abin da ya dace a yi miki kaza ne.
Kaza ne, kaza ne, kaza ne.
In ya faɗa kuma in ta ƙi yadda, sai ya biye mata?
In ta ƙi yadda, kana da haƙƙi, Allah ya gani ka iya da bakinka.
Sai ya biye mata.
Ka ce ga abin da kake so ta yi, ta ce ba shi take so ba. Kaga ba ka da hurumin da zaka karɓi kayanta ka ce zaka watsar mata ko ka bata kayanta. Saboda me?
Sai ka biye mata kawai.
Business ka fito.
Sai a biye mata kawai.
A'a, ba za a biye mata ba.
To ya ake?
Eh, yau da gobe kana tare da su, dole za ka yi convincing ɗinsu, ka canja musu tunani. Kuma dole yanzu maganar da kake yi, riguna 'yan da da ake yi 'yan ƙanana ƙananan nan, yanzu a Kano an waye gaba ɗaya irin ɗinkunan nan 'yan ƙanana ƙanana. Yanzu in za ka tara mutum 100 wa'anda kake maganar a yi musu ɗinki, yan fitar yan ƙarama ɗin nan ta da an daina. Riga ce ake yi mai half quarter nan ta buɗe inda ba za ta takura mutum ba. Kuma kowa, duk manya suna gani, suna ƴaƴanmu suna gani, ƙannanmu suna gani, suna sawa, suna duk abin da ni abin da yake so ka ƙara dubawa. Duk wanda ya zo ya kawo ma sutura ya ce kai masa fasali, kai masa ɗinki, amana ce ya baka. Saboda me?
Ko da ba daidai ba ne.
Saboda tarbiyya da ta fito daga gida ta fito.
Ka san wani
Wani haɗuwar kan titi kuka yi da shi, amma za ka ba shi shawara na rayuwa akan mu'amalar da zai tafi da ita a cikin gidansa ya ɗauka.
Sai tambaya. Bari ma tambaya sai ka ba
Amma bare yiwu a ce a matsayinka na uba kana da hali, kana da mota, kana da gida, kana da komai, ka je ka siyo sutura a kasuwa ka ba wa matarka, ka ce ta kai ɗinki. Kana da hakki ka tambaya in an kawo ɗinkin nan wani irin ɗinki da aka yi. Sannan kuma wa'ancin ma Bello da yake magana ta ɓangaren occasion na biki.
Ai da so da ke nema tambaya sai ka haɗa kawo ansa gaba ki ɗaya.
Eh, wancan occasion da ake magana nan ƙarasa wannan.
Bari ka A bari ma tambaya sai ka haɗa kawo ansa gaba ki ɗaya. Ai in muka yi ma tambaya sai ka haɗa kawo ansa gaba ki ɗaya zai fi. Kana ta magana kan ɗazu kan cewa amana ce idan aka ce ka yi abu ka yi. Haka ne?
Haka ne.
To ita kuma amanar Allah da ya ce ka taimaka wajen daƙile laifi fa.
Wannan Amana Allah ta fi ƙarfi.
Wace ta fi ƙarfi? To amma ai kamata ya ce tunda an san dai wannan ɗinki akwai matsala a ciki. Kamata ya a duk fifita amanar Allah akan amanar mutum. Tunda shi mutum in ya zo care ce misali, musamman iyaye kamar yadda ke faɗa, wani lokacin sai an taimaka wa iyayen maza, wani lokacin mace za ga kusan da babar iyayen mata.
Tabbas haka ne.
Allah shi muku albarka, muna girmama ku, muna ba ku kuma darajar ku. Amma abin da muke nufi, wani lokacin waɗansu iyayen matan sai kaga sun haɗa baki da su da kuma 'ya'yansu mata, sai ga kusan da hankalinsu iri ɗaya ne. Ka gane?
Ina jin.
Ta wani malamin mai kenan, Malam Sani Inuwa Adam, Allah ya ji kansa ya ramshe shi.
Amin ya Allah.
In yana magana sai ya ce yana irin kamar barkwanci ɗin nan, sai ya ce ai hankalin namiji a nan yake, hankalin mace a nan yake. Shi yasa idan ƙwaro ya hau kan mace ko da ƙwaron a nan yake, sai ka tana koro shi gurin tana haka ba saboda hankalin a nan yake. To abin da muke nufi a nan gurin shine kaga kullum ta Allah ɗan wato sai ka haɗa kawo amsa da wannan abin da wannan haƙƙin da kuma abin da ke can ka ba Malam Bello amsa.
Yawwa, to ni abin da nake magana, kamar yadda kake faɗa, ko ina duk wani harka da za ka yi a rayuwa akwai hakkin Allah, akwai hakkin mutane da suka ɗora ka akai. Saboda me? Ma'aikatan gwamnati fa suna aiki, haka ne? Akwai lokacin da za a ce ma ka fito ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ka tashi. In baka fito wannan lokacin ba ka rage, ka ga haƙƙi ne na Allah, ka toye kanka haƙƙi, ka toye a hakkin Allah da aka ɗora ma a kansa.
Haka ne.
Haka ne. Sannan kuma tarbiyya da ake magana a kai, kamar inda Malam Bello yake magana a kai, hakkin tarbiyya yana ga iyayenmu, mu kuma taimako zami iya inda za mu iya. Kuma aka ce in ana cikin laifi guda uku, dole za ka iya hanawa da hannunka, za ka iya hanawa da bakinka, za ka iya hanawa da ƙarfinka. Mu iyakan abin da za mu iya yi, tun da part of business ɗin muke yi, ba mu kaɗai muke harkar ɗinke-ɗinken nan ba. In muka ce ba za mu yi musu ɗinkin da suke so mu musu daidai gwargwado wanda za mu iya ba, Za su gudu.
Za su gudu.
Amma me sai ka duba ka gani, na farko fa wa'anda za su je wajen su su ba su ɗinkin ba 'yan ƙasa ba ne, ba yarenmu ba, ba addininmu ba. Eh, in suna tare da kai, kana tare da su, a tattare da kai, da yardar Allah kana convincing ɗinsu a rayuwa. Tarbiyya a hankula take faruwa. Ba dai a ce lokaci ɗaya mutum ya zo ya ce ma ga abin da za ka yi masa, ka hantare shi, ka kyare shi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Saboda me? Duk wanda yake harkar business dole sai ya yi haƙuri,
Ya iya mu'amala da
ya iya mu'amala da mutane, ya iya kula da tarbiyyar wa'anda suka zo da su da wa'anda yake mu'amala da su ga baki ɗaya, da ƙannanka ne, yayyanka ne, abokananka ne, matan abokananka ne, yan uwanka ne, duk ga su nan.
Amma kowanne da inda za ka ɗora shi a rayuwa. Saboda me? In ka duba 'yan yatsunka ga baki ɗaya ba daidai suke ba. Wani ma zai zo ya ce ma ga abin da yake so, ko ya gano a American film ko a Nigerian film, irin ɗinkunan aro da nake gaya ma. Ka gane? Kuma sai ka duba ka gani, yanzu Kano mun riga mun waye. Kano fa ita ce Madina Afirka fa. Ita ce Madina Afirka. Kuma sannan Kano, ɗinkunan nan da muke a jihar Kano, kowa yana gani ana kwatantawa yadda za a yi wa yarinya ta ji daɗin rayuwa, ta ji daɗin mu'amala da kai. Akwai so tari, akwai amaren da za a yi wa ɗinkin biki, totally gaba ɗaya mazajen su ma mun riga mun saba da su. Saboda me? Kai mata ɗinkin biki, ta kawo size ɗinta, ka riga ka san shi. Kawai wani sa'in ma saboda ya faranta mata rai, zuwa zai so kayan a kasuwa direct ya kawo ma. In ya kawo ma, wata ran haka kawai ya ji yawon ya yi ko ya ɗan bata mata rai da waye da sauransu. Tana tashi, "Mai gida, baka shigo da wuri ba." "Wallahi na biya ta wajen wane ne, kin ga na sa ya miki wani ɗinki ne, na tuwo miki da shi." Kaga nan wajen mun taimaka an samu zaman lafiya a gidajen matayenmu da kannanmu da yan uwanmu. Sannan harkar ɗinki tana da wani abu. Shi ɗinkunan nan da ake yi, kaka manta da Malam Bello yake magana, laifin teloli ne. Inda laifin teloli da laifin iyayenmu. Saboda me? Mu dukanmu gabaki ɗaya mu musulmai ne. Kuma Allah ya ɗora mu akan tarbiyya ta addinin musulunci. Kuma Allah ya ɗora mu akan tarbiyya ta addinin musulunci, muna taimakar rayuwarmu. Kaga kamar da ɓangaren rashin cika alkawari da ake na teloli, yanzu duk an manta da irin wa'annan abubuwan, ya zama is common. Ka gane? Saboda me? Kullum wayewa ake, addini yana shiga cikin mutane. Kuma sannan wa'anda suke fi harkar ɗinke-ɗinken nan, dukkan su rabin su ba jahilai ba ne. Sun san meye addini, sun san me suke yi a rayuwa, wanda suke taimaka kansu, suke taimaka addininsu.
Yanzu Bari mu dan katse ka haka.
Saboda me? Na'am.
Mu koma kan Malam Bello. Ka ji Malam Ismail ya yi doguwar shimfiɗa har yanzu dai kan yunkurinsa na kare su da ganin cewa ku iyaye kun fi su laifi, har ya kawo duka irin abubuwan da ke faruwa kan cewa saboda sana'arsa, ya kare sana'arsa da kuma ya cusa wa su masu kawo tarbiyya a hankali a hankali. Shi sa wani kai tsaye wani lokacin ba sa cewa bari mu duk miki ɗinki iri kaza, wanda sai su dan biye wa yaran sama sama har a zo lokacin da yake faɗa za su iya fahimtar da su. Ka yarda da abin da ya faɗa kan ko kana da jihar yanzu?
Ina da ja har yanzu.
To.
Ja na ku a nan gurin shine, ni ba zan saki a ce wai laifin iyaye ne ya fi yawa a cikin wannan al'amuran ba. Domin idan ka duba a yau a cikin Kano, idan ka duba, duk da yana maganar waɗanda suka zo bakin haure misali suka shigo cikin Kano, ba ruwanmu da wani bakin haure, domin ɗan gari shine ɗan gari.
Ba baƙin haure ke nufi, waɗansu ba da bambancin addini haka ke nufi.
Waɗanda suka zo daga wani guri, yawwa.
Yawwa.
Ai su ne dai suka zo, ma'ana ba cikakkun 'yan Kano ba dai wanda suke tunda misali
Ai kace baƙon haure, ai za kama sai aka kama kalmar ta ɗan nauye ko?
To misali waɗanda suka zo, ka fahimta ko?
Haka.
Yanzu misali a cikin namu mu na gidan, ko mutum ne yau ya buɗe wajen yin tela, ya zo ya buɗe wajen yin ɗinki, abinda za ka fara gani, design ɗin da zai fara sawa, sai ka ga wannan ɗamammun kayan, design ɗin da za a yi, yarinya za a yi mai ɗamammun kaya, cewa ga nan ɗinta ya fito, ga nan ɗinta ya fito.
Haka ake yi?
A duk in ka duba yawanci design ɗin da suke farawa a saman a logo ɗinsu, abin nan ɗinsu.
A shagunan da suke kama a gidaje.
A shaguna. Ba za ka ga ai an yi kaza da wacece da yi da abun nan da kyakkyawan abun nan ba. Yawanci dai kafin ka ga wannan, in ka ƙirga kamar guda 10, sai ka samu kamar guda bakwai ka ga masu ɗan ɗamammun kaya da irin wannan tambarin ɗan tsuke tsukakken hannun nan da kake gani da an matse nan, an matse nan. Yawanci haka za gani.
To amma yawanci a ina suke sa waɗannan hotunan?
Sannan kuma A jikin shagon suke tambarin.
Shagunan da suke haya a gidaje a gidaje ko?
Ai abin nan, Eh, misali design ne na ƙofa.
Abin da nake nufi, shaguna ai haya suke a gidaje ko?
Na'am. Haya suke yi.
A gidaje ko?
Kamar ɗan tambarin da za a rubuta suna yanzu, kamar shi ai yana da inda ya rubuta sunan shagon.
To amma su iyayen Ina zuwa, a'a, ai bari kakka sa baki, kuma ai baka lokaci sai shi.
Sai yanzu ka je
To ka tsaya mana karasa.
To karasa.
Sannan kuma baya ga haka, idan ka je ka ce yanzu kana da buƙatar a baka Eh, ina zuwa, ai ban karasa shi ba.
Ai sarki akan wannan sai na dora ma. To karasa.
Za a yi ma ɗinki, mace ta zo za a yi mata ɗinki. Farko in ɗinkin mata ne, abin da za a ce sai muna da design. Idan ka ɗauko kana buɗe design ɗin ɗaya bayan ɗaya, za ka ga design ne irin wannan na tabarruji ɗin ya fi yawa. Me yasa ba za su rinka kawo mana irin waɗannan abubuwan ba?
Shine abin da nake.
To, abin da nake maka magana, ai su waɗannan shagunan na telolin suna haya ne a cikin gidajenmu ko?
Na'am. Eh, a cikin Wasu kuma.
Gidajen iyaye. Da ya ka ji.
Na'am.
A gidajen iyaye. To su ma iyaye, misali ka ɗauko tela yana haya a gidanka, ya yi maka irin wannan zanen, kuma ka san wata ran zai 'ya'yanka.
Wasu Wasu guraren su ne da yawa.
To, da yawa, amma akwai dai guraren kayan dai akwai guraren gidaje ko?
Eh, na yadda akwai gidajen iyaye.
Yawa.
Amma abin da nake so ka fahimta.
Me yasa shi baba, tun da ya ga an yi zanen ɗinki, ya san wani ɗinkin bai dace da wataƙila tun da an yi shi ana kiran mutane su zo a yi musu ɗinkin nan, to tun da yana da 'ya'ya mata, ya san wata rana shi 'ya'yan nasu za su je a musu irin
Wannan kalmar ya ba da amsar ta, ya ce ɗan yatsun ka bai zama daidai da daidai ba.
Au, shi ke da kawai sai ya kara.
Kenan ya yarda da ni kenan.
Kuma ni ma ɗin ai na ce, ni ma ɗin ai na ce mafiya yawa, amma ai ka gane abin da nake so, mafiya yawa daga cikin iyaye suna iyakar ƙoƙarinsu akan harkar ɗinki. Akan harkar abin da tarbiyya yara.
To ya suke ƙyale kuma telolin suna ɗinki a gidajensu?
Na?
Ya suke ƙyale telolin ana ɗinki a
Shi ce teloli ne suke ba da gudunmawa na yadda ba lallai ba ne, tunda iyayen ai na gaya maka kamar yadda ya nuna hannayensa ɗazu, ya ce ba su zamo ɗaya ba.
Ai ni so nake na fito da
Ni ma ban yi cewar daidai muke ba mu iyaye, kowa da kowa.
So nake na
To haka zalika ma telolin ba daidai suke ba.
A faɗa a dawo.
Har yanzu fa teloli suna da rawar da suke takawa.
Eh, mun yarda suna takawa.
Yawwa, ba zan sai kawai iyaye raga.
Mun yarda suna takawa da ko, amma wanda babban mai laifin ake nunawa shine iyaye.
Babban mai laifi tela. Babban mai laifi tela. Saboda tela shine, na gaya maka, duk inda Allah Ubangiji maɗauki sarki ya baka yadda za ka yi ka yi tarbiyya, ka gane ko kuma ya baka kiwo, kana iyaka ƙoƙarin kula da kiwonka, to akwai fa inda kake da naƙasu a kai. Dole akwai jarraba irin wannan, musamman yaran nan namu. Kullum ina kan wannan magana.
To wai kamar su waɗannan kayayyakin ma da ake ɗinkawa ɗin, meye illolinsu ne?
Alhamdulillah, suna da illoli da yawa. Daga ciki illarsu akwai fito da tsiraicin mace. Idan tsiraicin ta ya fito, yana iya ba da dama wajen yi mata wani rashin mutunci ga waɗanda ba su da mutunci.
Ɗaya.
Na biyu, illa ta biyu, akwai ma inda nake ganin cewa mace in tana sa tsamammun kaya akwai cutar da take, akwai ma misali breast ɗinta yana fama da, ana samun cutar kansa da wasu abubuwa haka saboda matse jiki, matse wannan abubuwan da suke yi. Wannan ma na samu wannan na ɗan karatu na ɗan duba wannan abubuwa.
Biyu. Biyu.
Sannan kuma duk da hakan yakan nuna cewa wannan yarinyar ta fito ne daga gidan da ba ta tarbiyya ba. Illa ce, domin ta ne iyayenta illa.
Haka ne.
Yawwa.
To amma Malam Bello, waye ke da ikon hana yaran su fito da jiki waje? Tela ko da ya tukun a tsaga ma tambayar, waye ke da damar hana yaran idan suka sanya kaya irin buɗaɗɗu su sai su rufe?
Tsamammu dai.
Uba ne ko tela? Na biyu, waye idan aka sanya kaya ɗamammu zai ce kada ki ƙara sa wannan kayan? Uba ne ko tela? Waye?
Waɗannan abubuwan na iyaye ne. Amma idan sun gani.
A misali.
Yawanci.
To ko shikenan, tun da ya kasa gani haka Tun da ya kasa gani kuma sai a ce masa kuma laifin tela ne?
Akwai abin da nake so in nuna. Akwai abin da nake so na nuna maka.
A rashin ganin da ya yi ai da
Abin da baka san da shi ba fa, ba yadda zai
To me yasa ba san da shi ba?
Na gaya maka dabara da wayo irin ta yayin yau. Har gobe ina kan wannan abu, har gobe ina kan wannan, kuma dole sai an duba ni akan wannan, saboda yaro ne yanzu ka haife shi, kai komai nasa, kana tare da shi komai, amma kullum in ya je da ƙawayensa suka haɗu, har wani challenging suke yi na idea na yadda za su yi wa iyayensu wayo, har ɗan musaya ake yi: ke baki san yadda zaki wa baba ki ba, kaza da kaza, aiki kaza kawai, kaza da kaza, ko ki zo da kayan gida kaza, ayi kaza, ayi kaza.
To yanzu misali, hukuma kanka, matsayinka na tela, tunda na ga kusan shirin namu ya ɗan fara gangarowa.
Na'am.
A matsayinka na tela wanda yake da ƙwarewa da fikira da kuma daɗewa ana mu'amala da mutane ta hanyar ɗinki, waɗanne irin hanyoyi ne kake ganin cewa za a iya bi domin a kawo gyara kai tsaye ga su waɗannan wato mutane mata, 'yan mata da suke bin kan titina haka, ga su dai da kaya a jiki amma kusan jikinsu a buɗe, wanda kayan da suke sawa yakan zama musu da mutunci da kima?
Na'am. Haka ne.
Wani irin shawara za ka iya bayarwa ga wajen ɗinkin da wajen iyaye da kuma abin da ya danganci kamar su yaran da suke kawowa ko kuma iyayen nasu da suke kawowa sai a musu ɗinki irin wannan wanda bai dace ba?
To, assalamu alaikum.
Eh, abin da shawarwari da zan bayar a nan wajen, shawarwari ne guda uku. Na farko, wa'annan ɗinke-ɗinke da ake yi na zamani da ake cewa laifin teloli ne. An ce charity beginning at home.
Begins at home ba.
Iyayenmu su suke da haƙƙi su san wani irin kaya 'ya'yansu suke sawa, kuma da wanne abokanai suke ma'amala da su, kamar yadda Malam Bello yake faɗa. Za ta iya tafiya gidan ƙawarta ta je ta sa wannan kayan, ta yi ma'amala da shi. Kaga ba a samu tarbiyya a nan wajen ba, tun da uba bai san waye abokin 'ya'yansa ba. Kakka manta fa, wannan magana sai na Ali ce fa. In ka je wajensa ka ce kai wane ne, zai ce nuna min abokinka, sannan sai in gane kai waye. Kuma Bahaushe cewa yake abokin ɓarawo ma ɓarawo ne, ko ba haka ba? Sai ka duba ka gani, hatta su Turawan da muke aro kayan nasu, Bature ba zai taɓa yadda da kai ba sai ka nuna waye abokinka. Amma kakka manta fa, yanzu maganar da yake Malam Bello yana cewa yara suna tara kuɗi, suna adashi, suna zuwa gidan ƙawayensu, suna siyo kaya, suna ɗinkawa, iyayensu ba su sani ba. Wa'anda suke mu'amala da su, iyayensu ba su san su ba. Wayo suka yi musu suke rayuwa da su. To shine ni abin da nake bayarwa tun farko, magana ta ta farko da nake faɗa, mu duba Allah mu gani, inda laifin tela akwai laifin iyayenmu, saboda iyayenmu su suke fita su yi hustling su nemo kuɗin nan. Bare yiwu a ce tela yana zaune haka kawai, mace ta je ta siyo kayanta ta kawo masa, ta ce ya ɗinka mata, kawai ya zo ya ce shi ba ni ba na ɗinki kaza, kawai tattara ki tafi. Kuma an ce ya bata tarbiyya. Ta yaya za a yi shiga ya bata tarbiyya in bai janyo ta jikinsa ba, ya ji me ra'ayinta? To shine wannan magana ta ta farko kenan. Ta biyu kuma, shawarwarin da zan bayar akan mu telolin da muke ɗinkin. Na farko, kakka manta fa, a matsayinka na tela wanda kake ɗinki, kake sa mutum ya ji daɗi a rayuwarsa, ya sa ɗinki ya yi annashuwa, ya ji daɗi a ransa, ya fito yana ifizi, yana nuna shi wani ne. Ku duba inda shugaban ƙasa yake takawa mana. Ɗinki ne ya fito da shi, sutura ce ta fito da shi, ta mutunta shi. Da a ce in ya tashi ya fito siƙau yana yawo, ta yaya za ka gan shi? Kaga tela ya ba da gudunmawa a nan wajen. Shugabansa ya fito tsatsaf, iyalansa sun fito tsatsaf, ƙannansa sun fito tsatsaf, yan uwansa sun fito tsatsaf, duk ya kula da tarbiyyarsu, ya ga me suke yi. To haka zalika sai tela ya kula da amanar da aka bashi, ya kuma ringa kawo shawarwari da zai gina wa yaran tarbiyya mai kyau a bisa addinin Musulunci, tunda dukanmu musulmai ne. In ka kasa Kano a cikin 100%, 72, 70% duk musulmai ne.
Saboda haka.
Haka ne. To ta yaya, kamar yadda nake gaya ma, Kano Madina ce a Afirka, kuma duk wani abu da ka sani na harkar ɗinke-ɗinke, in ka zo Kano za ka gan shi. Amma me, sai ka duba ka gani ya tarbiyyar matanmu na Kano suke da na other state. Kuma ba bakin ɗin fa matan other state muke ba fa.
Su telolin za su bayar.
Su gaba ɗaya kowane yanki akwai irin al'adarsa. Ka gane? Tabbas a nan cikin tsufin Kano ba za ka ga budurwa ta fito tun daga ƙofar gidansa har ta tafi har kasuwa Rimi ba mayafi ko dan kwali a kanta ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk ɗinkin da aka yi mata ta sa, in dai ta san yar mutunci ce ita, zaka ganta da hijabinta har ƙasa da laƙab ɗinta. Kuma wasu za su bayyana abubuwan da suke a ɗinke-ɗinken ma da suke tsakanin 'yan uwansu mata suke.
Yanzu tunda muna kamar fagen shawara.
To shi yasa ni shawarar da nake bayarwa a nan wajen, sai mu duba mu gani inda laifin teloli da laifin iyayenmu.
Tunda muna
Tarbiyya ba zai taɓa yiwuwa a lokaci ɗaya ka gamu da mace kana business har ka ɗora mata tarbiyya, ka ba kai mata nasiha ta ɗau nasihar ka ba, ko da 'yarka ce.
Abin da nake nufi, ai mun ji wannan, kuma mutane na tabbatar sun gamsu da wannan. Matsayin ku na teloli, wace shawara zaka baka, kamar ɗaya ɗayan shawarori da zaka ba wa ɗan uwanka teloli, wanda in suka yi wannan za a samu gyara, in suka yi wannan za a samu gyara?
Na farko, akwai hanyoyin gyara kashi biyu.
To.
A duk lokacin da mutum yana mu'amala A taƙaice, yana mu'amala da mutum ta harkar ɗinke-ɗinke, in ya kawo masa ɗinkin da bai dace ya yi ba a yi shi ba, wanda ya saba wa addini, ba lokaci ɗaya za ka yi bakin ɗinsa ka ce ba za ka yi ba.
Taƙaice kuma kai tsaye.
Wance zan miki wannan, amma da a cin aka cire nan wajen aka sa nan wajen, za a zai yi kyau, sai ya fi kyau, sai an fi ganin ki da kima da mutunci. Kai mata siyasa, ka ɗau wani sa'in ma Ni kamar ɓangare na, duk rabin customers ɗina sun sani ma, wata ba ta cewa ma ga abin da za a yi mata, saboda me? Tun tale-tale iyayenta sun ɗora ni ga abin da suke so in mata. Ko mijinta da yake kawo min ɗinki ya ɗora ni akan, to matata in ta kawo ɗinki iri kaza fa nake so kai mata.
To Banda wannan sai wanne?
Saboda me? Na biyu kuma abin da nake so shawarwari ne da namu na teloli, telolin su yi ƙoƙari su ringa kare hakkin Allah a cikin sana'ar da suke yi. Na farko, a cikin sana'ar kafa akwai wuta, akwai aljanna. Ko ba haka ba? Kuma kowa lalibe yake a cikin duhu, ba wanda ya san ina aljannarsa take. Kuma ba teloli ne kawai suke ɗinkin wannan ake sa kaya irin wa'annan wa'anda suke nuna tsararci ba. Akwai ɗinkunan aro da ake shigo da su daga ƙasashen waje da ake sawa kuma ana yawo da su a jihar Kano, ana waye irin kayan da ake shigo da su a ƙasashen waje, duk su ma suna nuna jiki. Amma me sai ka duba ka gani, duk duniya ba inda ya kai Najeriya siyan atamfa.
To kafin mu je gurin
Kuma a nan duk duniya ba inda ya kai Kano ma siyan atamfa. Sai ka duba ka gani, duk ɗinkin fa da za a yi akan atamfa ake yi da material. Sai mu duba mu gani, in ka so ka gyara aljannarka a cikin sana'arka, za ka iya gyarawa. In ka so ka wargatsa a aljannarka a cikin sana'arka, za ka iya gyarawa. Amma ni abin da nake kira, laifin tela rabi, laifin iyayen mu rabi. Sai mun yi ƙoƙari iyaye sun yi hozulin, sun gyara, sun kula da tarbiyyar 'ya'yansu da waɗanda suke ma'amala da su, da ina ka je, ina za ka, me za ka yi a wajen. Dole za a samu tarbiyya, saboda me? Ɓangaren tela kawai bare bata tarbiyya ba, ni a tunani na kenan.
Kafin mu je kafin mu je kan Malam Bello, shi za mu so baka mai maka wata tambayar. Me yasa kake ka zaɓa kawai ka rinƙa yi wa mata kaɗai ɗinki ba maza?
Na farko, ina yi wa maza ɗinki.
Ɗan kaɗan amma.
Eh, amma ba sosai ba, saboda me? Akwai waɗanda suke ɗinkuna, hatta wannan na jikina da ka gani, ni na ɗinka ma na sa. Amma me?
Saboda haka ne.
Ba ni da lokacin da zan zauna in ce zan yi wa kowa da kowa. Kowa ƙwara ka ba wa kowa hakinsa, saboda me? Ka riga ka yi specifying wannan sana'ar ka iya. To haka zalika a cikin shop ɗin nawa akwai ɓangaren da suke ɗinkin maza.
To ai dama To ai dan na ga cewa kai ka fi
Kuma sannan ɓangaren mazan ma ya kamata, kamar yadda Man Bello yake kira, su kansu mazan sai an musu tutorial na ɗinkuna ɗinkunan da suke sawa.
Eh, mun ji yanzu, amma kai ai yanzu tambayar taka ce. Me yasa, tunda mun ga ka fi karkata gurin mata din, me yasa ka zaɓi ka ringa ɗinki na mata kawai sama da na maza?
Saboda shi na fi iyawa. Yawwa, kuma shi na je na koya sama da shekara 21.
A Malam Bello Aliyu Abubakar, ka ji irin shawarwari da shi Malam Ismail ya bayar akan hanyar da za a bi a gudu tare a tsira tare akan abin da ya danganci ɗinkuna da kuma yanayin shiga da ake yi wanda ake cewa mara kyau, wanda kullum iyaye da kuma mutane masu hankali abin yake damun su a cikin zuciya.
Gaskiya ne.
Wace irin shawarwari, wani irin shawarwari ke ganin cewa kana da su wanda idan aka bi su za a samu mafita, matsayinka na uba a wannan gari namu? Wani irin shawarwari ke ganin aka bi su daga ɓangaren iyayen da ɓangaren teloli da kuma ɓangaren al'umma gaba ɗaya?
To dama in dai shawarwari ne, gaskiya dole mu dawo kan ɓangare guda biyu, iyaye da kuma su kansu teloli. A ɓangaren teloli zan fara ɗauka. Dole teloli su sani cewar kowa sai Allah ya tambaye shi akan irin yadda yake gudanar da rayuwarsa. Akwai gudunmawa da za su bayar ta wajen tarbiyyantar ko gyara tarbiyyantar al'ummarmu. Ta ina? Ta yadda kamar yadda shi kansa ya ɗauko wasu abubuwa muhimmai da na ji daɗin su, na yi musu tambihi akan cewar su rinka yin orientation a kansu, su dinga ƙoƙari kuma suna ɗan faɗakar da su waɗanda suke kawo musu ɗinkin cewa nan kaza ne ya dace a yi da kaza ne ya dace. Duk wannan al'amurka masu kyau ne wallahi. Sannan kuma sai kan mu iyaye, gaskiya a mu ma muna taka rawa, domin ka a ga wai ina ta bakin ɗin ka, ku iyaye ku ga ina ta bakin ɗinku. Yawwa, a gaskiyar magana dole sai mun fito mun yi wa kanmu tanbihi, domin za ka gani ya a cikin gidanmu take, za ta yi duk irin waɗannan abubuwan da nake faɗa, wallahi ba tare da sanin uba ba. Don ni wallahi na samu wannan matsala a makaranta, na samu wannan matsalar har aka yi ɗinkin aka gama aka je ko'ina, wallahi uban bai sani ba. To kaga akwai tabbatin da wannan hadisin yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulatin an ra'iyatihi. Ya aka yi ta fita daga gidanka har ta je ta yi wannan? Shin ya aka yi ma ta samu hanyar sata fitar da je ta sa kayan?
Ba tare da ka bincika ba. Ya aka yi ta samu kuɗin? Ya aka yi ta kaza? Duk irin wannan ababe ne waɗanda dole, musamman tarbiyyar ya mace ta fi ƙarfi sama da tarbiyyar ɗa namiji. Kular da za ka yi wa 'ya'ya mata, shi yasa akwai wani hadisi da yake maganar cewar idan mata uku suka shiryu ta dalilinka, to kamar kyautar aljanna ce ma yake magana a kai. To kaga idan har ya kasance an taho da irin wannan tarbiyyar, 'ya'ya mata ta fi haɗari sama da tarbiyyar ɗa namiji. Ba yadda za a ce mace ta yi ɗinki ta sa ta fita baka sani ba. Kuma wallahi iyaye mata suna ba da gudunmuwa, domin uba da ɗan sauƙi-sauƙi akan wata wata zaka ga uwar ce ma za ta ɗaura gindin a mata wannan ɗinkin. Kai uba idan ka taso za ka yi magana ma, sai uwar tafi ka fawa,
Ta kaga point na kenan.
tafi ka fawar Cewar ya za a yi ita ga ƙawayenta nan suna kaza suna kaza, amma kai ba za ka yi kaza da kaza ba, ba za ka juyar da idanunka ita ma ta shiga cikin ƙawayenta ta yi kaza da kaza ba. Iyaye mata, ya kamata gaskiya fi sabilillahi mu yi duba akan wannan. Dan Allah dan Annabi, ku ne kuke taka rawa sama da iyaye maza a cikin gida, domin kun fi kula da tarbiyyar duk abin da ya take yi. Wata takan kun fi zama da su, ku yi shawara da su, ku tattauna da su, ku yi hira da su, kun fi zama da su, ku san sirrin su. Wani abun ma da uwar za a haɗa baki a kashe, kai uba baka san abin da aka yi ba. Saboda haka gaskiya muna da laifin mu iyaye, gaskiyar magana. Ya kamata kuma mu tashi da mu da teloli mu yi ƙoƙari mu ga mun haɗa ƙarfi da ƙarfe don gyaran tarbiyyar iyalanmu ko al'ummarmu gaba ɗaya.
To kamar su matan kuma fa wanda suke sa irin waɗannan kayayyakin?
Su kuma yara, abin da nake so duk su rinka fahimta, suna zuwa islamiyya kuma suna yin karatu daidai gwargwado. Kullum abin da ake so ba wai na ji ba an ce kaza ko a'a an ce kaza, a'a, so ake ki yi aiki da abin da malam ya faɗa. A kullum abin da ake so, kar ki yarda wata ta jirkitar miki da tunaninki. Iyaye za ka ga suna yin ƙoƙari su ba da tarbiyya, su kai yarinya makaranta, a koya mata karatu, ta san kaza, ta san kaza, amma sai su yi wasa da ƙawayen da suke jikinsu wajen jirkitan musu da tarbiyyar yarinyarsu. Sai ka ba da tarbiyya wata guda, sai yarinya ƙawarta ta zo cikin kwana ɗaya ta jirkice maka wannan tarbiyyar ta wata guda. Ya kamata a ce ke a matsayinki na 'ya ki yi tunani waɗanne ko wacce irin tarbiyya iyayena, kowane irin ma gida na fito daga ciki. Shin gidan tabarruji ne? A'a, babana fa malami ne. Za ga wani sa'in ma sai ka ce baban ta fa malami ne. Ka gani? Za ka ga ana faɗar irin wannan, ko baban ta fa shine limamin kaza, wanda bai sani ba, ya yi iyakar da ƙoƙarinsa. To duk irin waɗannan abubuwan ke ya kamata ke ki rinka duba a matsayin ki na 'ya cikakkiya wacce kike so ki fito da iyayenki daraja da mutunci. Kai ki yadda ki watsawa da iyayenki daraja da mutuncinsu na ɓangaren yin wannan tabarruj ɗin. Wannan shine abin da nake so in ba su shawara su iyaye yara. Yawwa.
Malam Ismail Abdullah Adam.
Na'am.
A menene kiranka na ƙarshe akan wannan batu da muka tattauna? Kamar maganarka ta ƙarshe ko kiranka na ƙarshe.
To, ni kirana na ƙarshe akan iyayen namu ne da ƙannan namu mata da kuma ƙannan namu maza. A duk lokacin da ita sutura, Allah ya riga ya rubuta ita sutura daban take. Sai ku duba kun zo, mun zo a lokacin da mun muka tarar da iyayenmu ba sa ɗaura ganye.
Gaskiya ne.
Saboda me? Abubuwa yanzu sutura da muke ƙoƙari mu ɗan kawo kowa ya sa. Muna ƙoƙari ne mu yi ɗinki na mutunci wanda mutum zai gani ya yaba ya ji daɗi a ransa, in ya sa ya farin ciki. To ni kiran da nake yi da iyaye, kamar magana tarbiyya da ake faɗa. Tuntuni na riga na faɗa, charity beginning at home. Tarbiyya daga gida take farawa. Haka zalika duk wanda kuka gani a rayuwa an masa uku uku so uku, an masa uku uku so uku, an masa bakwai bakwai so uku, ya bambanta a cikin mutane. Na farko, su iyayenmu da aka faɗa a addinance an ce ɗanka ka so shi tun daga shekara 1 zuwa shekara 7, uwa ka haɗiye shi. Yana shiga 8 aka ce ka hane shi, ka umarce shi da abubuwa da zai yi na addini da ibada da girmamawa da waye har zuwa shekara 14. Kun ga bakwai so biyu kenan. Aka ce in ya shiga shekara 15 ya shiga adolescent period kenan, ka janyo shi ya zama abokinka.
Har zuwa shekara 21. Kaga bakwai bakwai so uku kenan. Kuma duk wanda ka gani a duniya, hatta ni Ismail da nake magana, sai da na yi halin dabbobi guda uku. Duk wanda yake in dai mutum ne da shi a rayuwa, sai da ya yi halin dabba guda uku. Na farko, duk wanda ka gani a rayuwa sai ya yi halin kare, halin biri, halin jaki. To a cikin wa'annan bakwai bakwai ɗin so uku da nake faɗa shine duk wanda ka gani a rayuwa halin kare yake fara yi. Duk wanda ka gani a duniya halin kare yake fara yi. Sabo, ba wanda ya sani sai kannansa, sai yan uwansa, sai wanda zai ɗauke shi ya rungume shi, sai wanda zai tafi yawo, har zuwa shekara 7 yan uwansa ya sani. Yana shiga shekara 7, ya yi jumping ya tafi 8, sai ya shiga halin bari, barna, sha kalanzir, doke wancan, doke wancan, sha wancan, zubar wancan, har zuwa shekara 14. Yana shiga shekara 15 zai shiga halin jaki, girman kai. A lokacin kuma aka ce ka janyo shi ya zama abokinka. Kaga da iyayenmu sun janyo kannanmu suna 'yan shekara 15, sun dora su akan maudu'in ga irin kayan da za su sa a matsayinsu na balagai, sun zama adolescent period, a lokacin da suna halayyar jaki kenan, girman kai kenan. Hatta ni da nake faɗa na yi wannan halin na jaki. Saboda me? Girman kai ai halayyar jaki ne ko? To shi isa aka ce ka janyo shi daga shekara 15 zuwa shekara 21.
Masha Allah.
In ya zo shekara 21, wallahi iya tarbiyyar nan da ka bashi ya ishe shi. Kamar yadda Man Bello yake faɗa, da yaddar Allah duk wanda iyayensa suka yi masa bakwai bakwai sau ukun nan, da yaddar Allah sai ya bambanta da mutane akan hanya in ka gansu.
To Allah ya sa
Kuma a tunanina wannan abun, dan Allah dan Annabi, tarbiyyar nan, kamar yadda ake cewa Kano da Najeriya ƙasar tarbiyya ce, especially ma yankinmu na arewa. To ya kamata a ce mu musulmai, ya kamata a ce mu so junanmu, mu so kannanmu, mu so yan uwanmu. Kamar yadda yake faɗa, tarbiyya tana tare da iyaye. Kakkai tunani fa wai babanka shi kaɗai shine babanka. A da an sani ga baki ɗaya makocin babanku babanka ne, makocin abuwanka babanka ne. To haka zalika wa'annan mutanen za su baka tarbiyya. To Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya tarbiyyance mu.
Malam Bello, a taƙaice a cikin 'yan minti 1, menene kalmar ka ta ƙarshe da masu kallon?
Kalmata ta ƙarshe shine mu sani cewar Allah zai tambaye mu dukkan jagorancin da ya bamu da kuma irin dukkan kiwon da ya bamu. Dan Allah da mu da teloli da kuma yadda ma aka ɗauko tarbiyya a da, makocinka zai yi dakawa na tsawa ya masa magana. Duk irin waɗannan su suka rikirkice a yanzu, a rayuwar nan ta yanzu. To muna fatan Ubangiji Allah gaba ɗaya kowa ya sa idanu akan wannan.
Amin.
Iyaye su sa idanu, teloli su sa idanu, su ma makota kasu ce yanzu zamani ya lalace, kowa ya sa idanu a wajen tarbiyyar yaran mu gaba ɗaya.
Masha Allah.
Wannan shine abin da nake so in faɗa.
To masu kallon mu, kusan awa guda kenan muna tattaunawa akan wannan maudu'i na kamar sanya kayayyaki da ake na tsiraici, wanda mu sani cewa umarni ne daga Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani mai girma, wanda a cikin aya Allah yake faɗa, yake cewa ya kai annabi, ya ayyuhan nabi ko, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wato ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka umarci matayenka da 'ya'yayenka da kuma matayen mu'minai kan cewa su riƙa suturta jikinsu. Wannan shi zai sanya a san cewa su masu mutunci ne kuma ba za a cutar da su ba. To mu sani wannan tarbiyya, wannan umarni da Allah Ubangiji ya ba manzon Allah sallama, ba ta tsaya kansa ba ne kawai, ta tsaya kan kowa da kowa, kamar inda Malam bai da shanyo hadisi da sauransu, ita kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wato kowanne daga cikin ku mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi kan kiwon da aka bashi. A nan gurin uba shi mai kiwo ne kan 'ya'yansa, haka 'ya'yan masu kiwo ne kan iyayensu. Tela mai kiwo ne kan kwastomominka. Ya kamata ka san cewa kuma Allah zai tambaye ka kan abin da aka baka akan wannan abin. Idan ka zo kai matsayin wanda ka iya abu, in aka ce aka zo maka da kai dinki ka za ka yi irin ɗinkin da wanda ba za ka saba wa tarbiyyar ka ba, ba ka saba wa tarbiyyar addini ba. Haka uba ka san idanu, idan aka haka za a gudu tare a tsira tare. Da wannan muke cewa Allah ya samu dace, a huta lafiya, a yi bikin sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ku duba shiga ta 'ya'yanmu, ina mafita ga 'ya'yanmu da irin wannan tufar da suke sawa.
Gyara kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba ɗan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu?
To ina mafita ga 'ya'yanmu?
Da irin wannan tufar da suke sawa.
To ka gani.
Laifin wane ne?